إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, a yau muna yammacin Litinin, 7 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tana da 1442, daidai da 19 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine tattaunawanmu na 10 ƙarƙashin wannan sura ta uku, Suratu Ali Imran, wanda in ba manta ba, a karatunmu da ya gabata muna aya ta 20, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yi mana bayani dangane da a duk lokacin da aka wayi gari wasu daga cikin arna ko kafirai sun yi jayayya da kai, ya kai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka, to ka gaya musu ka fuskantar da fuskarka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To bayan da muka ji wannan bayani da kuma abin da wannan aya take ɗauke da shi, a yau sai Allah Maɗaukakin Sarki ya canza mana faifai dangane da yadda waɗannan kafirai ko kuma waɗannan miyagun mutane suke ainihin wato kashe annabawansu. Allah Ta'ala a aya ta 21 ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lallai waɗannan da suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suke kashe annabawa, bi ghairi haqq, ba tare da haƙƙi ba, ba tare da cancanta ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, sannan suke kashe waɗanda suke umarni da adalci da shari'a a cikin mutane, fabashshirhum bi'azabin alim. Allah Ta'ala ya ce kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi, azaba mai wahalar sha'ani. Babban malamin musulunci, malamin tafsiri, Al'imamu Tabari, a cikin littafinsa Jami'ul Bayan an Tawili Ayil Ƙur'ani yake cewa Ma'qil ɗan Abi Miskin ya yi riwaya yake cewa kana alwahyu ya'ti ila nabi ila bani Isra'ila, wahayi ya kasance yana zuwa ga ainihin Banu Isra'ila, fa yadhkuruna qaumahum aw fa yudhakkiruna qaumahum, sai su rinka faɗakar da ainihin al'ummominsu. Walam ya'tihim kitabun, a irin wannan yanayi babu wani sabon littafi da ya sauko musu. Fa yaqtuluna, sai su ci gaba da kashe waɗanda ake turowa. Fa yaqumu rijalun mimman ittaba'ahum wa saddaqahum, sai a samu wasu mazaje daga cikin waɗanda suka yarda da su, suka yi imani da su, suka bi su, sai su miƙe. Fa yudhakkiruna qaumahum, sai su ci gaba da faɗakar da al'ummominsu. Fa yaqtuluna, sai fa yuqtaluna, sai a waye gari an ƙara kashe su. Fahumul ladina ya'muruna bil qist minan nasi, to waɗannan su ne waɗanda suke umarni da adalci a tsakankanin mutane. Wannan yana nuna cewar ba wai dole sai ka zamo annabin da Allah ya aiko ba, ba dole sai ka zamo manzo da Allah ya turo ka cikin mutane ba. A'a, idan ka fahimci abin da suka karantar, to ka tashi kai ma ka karantar. Shi yasa Muhammad dan Abdul Wahhab yake cewa a duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka ta goma shi, ka tabbatar da Allah shine Allah, ka tabbatar da manzon Allah shine manzon Allah.
Sai ya tabbata kuma ka samu cikakken ilimi, sai ya ce abin da ya rage maka shine ad-da'watu ilaihi, sai kai kira zuwa ga wannan abin da Allah ya sanashe ka. Shi sa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ke cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Lallai a samu wasu mutane daga cikin ku su tashi su yunƙura su ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin Allah, suna kiran mutane zuwa ga alheri, suna kaɗe mutane, suna kore mutane daga dukkanin wani mummunan abu na sharri. Allah ya ce masu irin wannan aiki suna da babban rabo a wurinsa. Don haka ba uzuri ba ne ka ce kana zaune sai Allah ya aiko ka. A ilimin da kai da sanin da kai, Allah ya aike ka. Shine abin da ake mana ishara a cikin wannan ayar. Bayan da annabawa suka yi aikinsu, manzanni suka yi aikinsu, to mabiyansu su ma ana jira su yi aikinsu. In ba haka ba, addinin babu inda zai je. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki a wurare daban-daban ya ambaci yanda aka samu Banu Isra'ila suna kashe annabawansu. Allah ta'ala yake cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce waɗannan mutane sun kasance suna kan kafirci, suna ƙauracewa ayoyin Allah, ba ruwansu da abin da annabawa ke karantarwa, bal ma kashe annabawan suke saboda mugun abu. Zai kama annabi ya kashe. Kako duk wanda ya kashe annabi, wannan ya tozarta, ya wulaƙanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk wanda ya kashe annabi ya fi kowa azaba a wurin Allah maɗaukakin sarki. Da duk wanda ya bari annabi ya kashe shi, to babu shakka akan cewa wannan ya jawa kansa azaba mafi zugiran gobe alkiyama. To waɗannan mutane haka suke ƙeƙashe zuciya su je su kashe annabawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce zalika bima asaw, wannan ya faru ne saboda laifin da suke wa Allah, wa kanu ya'tadun, sannan suna ta'addanci, suna ƙetare iyaka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul falima taqtuluna anbiya Allah, wai tsakaninku da Allah kuna cewa ku masu addini ne, kun ce annabawa a cikinku ake turo su, wai dan Allah me yasa kuke kashe annabawan Allah ne a da can, in kuntum mu'minina, in kun kasance mummunai? Tsakaninku da Allah, idan mummunanci ne, idan imani ne, idan nagarta ce, na me za a same ku kuna kashe jagororin nagarta, jagororin shari'a, su ne annabawan Allah maɗaukakin sarki? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ke cewa ina ji, ina sauraron duk abin da kuke yi. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu 'adhab al-hariq. Dhalika bima qaddamat aydihim wa anna Allaha laysa bidhallamin lil 'abid. Waɗannan mutane su ne mutanen da suke nuna cewar Allah maɗaukakin sarki shi kanshi ma bai isa ba. Allah maɗaukakin sarki yana da hannu wacce take ainihin maƙalalliyar hannu. Allah maɗaukakin sarki sai ce ina jin duk abin da ake aiwatarwa. Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqir. Waɗannan da suke cewa Allah talaka ne, Allah yana jin su. Wa nahnu aghniya, suna cewa su ne ma mawadata. Allah maɗaukakin sarki ya ce sannan kuma suna kashe annabawan Allah, da gangar suke kashe annabawan Allah. Idan da gaske ku ɗin da gaske cikakku ne, na me za ku rinka kashe annabawan Allah? Na me? Shi yasa wannan tambaya ce Allah maɗaukakin sarki yake musu. Shi yasa idan ka koma Suratul Nisa aya ta 100, Allah maɗaukakin sarki cewa yake yi fabima naqdihim mithaqahum, saboda wannan abin da suke warwarewa ne na alkawari, wa kufrihim bi ayatillah, da kafircewa ayoyin Allah da suke yi. Sai Allah ya ce wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq, da kuma kashe annabawa da suke yi ba tare da ainihin wato haƙƙi ba. Sai Allah ta'ala yake cewa wa qawlihim qulubuna ghulf, da kuma cewa da suke jinƙaƙƙen zuciya suke da ita. Sai Allah ya ce bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fa qalilan ma yu'minuna. La yu'minuna illa qalila. Ita ce suratul Nisa'i, wancan ta Bakara kenan.
Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, to kaga waɗannan mutane cikinsu ba ma a samun waɗanda suke imani sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Don haka jama'ar musulmi, kashe annabawan Allah wannan fasadi ne a ban ƙasa. Sannan wannan baya hana wancan saƙo da annabawa ke karantarwa ya isa inda ya kamata ya isa, baya hanawa. Don haka duk waɗannan abubuwa da ake ambatawa, ana fa ambatawa ne don ka gane bala'in da za ka shiga in ka yi, ba wai don saƙon ba zai kai inda ya kamata ya kai ba. Jama'ar musulmi, ya ishe mu ishara hatta mu a wannan ƙasar. Jama'a, yau ina Sheikh Ja'far Mahmud Adam? Bawan Allah ne ya taso yana karantar da mutane addini, yana wayar da kansu, yana karantar da su Alƙur'ani. Aka samu wasu lalatattu suka kashe shi da tunanin cewa wannan manufar tasa ba za ta ƙara kai labari ba. Amma a daidai wannan lokacin aka samu malamai daban-daban suna ƙulla azuzuwa na ƙoƙarin sai an yaye Ja'farori barkatai ga sunan. Ɓangaren haddan Alƙur'ani mai girma ne, ɓangaren sanin tafsirin Alƙur'ani ne, ɓangaren sanin ƙira'atu na Alƙur'ani ne, ɓangaren sanin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sanin fiqhu ne, sanin usulu ne, sanin ƙawa'idu ne, sanin arabiya ne da makamantansu. Haka suka dinga tattara mutane suna karantar da su don a sami irin wancan Jafar ɗin, wanda a lokacin da yake raye ba a samar da irin waɗannan azuzuwa ba. Sannan a zuwa yau, shin an bar wannan da'awar? Shin an bar irin wannan karantarwa da yake yi, wayar da kan da yake, an daina ne? Bal ma ƙara haɓaka take, ƙara zabura take yi. Ina labarin a Sheikh Al'allama Muhammad Awwal Adam Al'albani? Ina Muhammad Awwal Adam, ina yake? Wasu lalatattu suka zo suka kashe shi da tunanin cewa lallai sai an daina karatun hadisi da aiki da shi, sai an daina sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an daina sanin hadisai? Ba a daina ba, balma abin ƙara yawaita yake yi. Wani abin da zai baka sha'awa shine, wallahi jama'a, sai da ya koma zuwa ga Allah sannan wasu masailu a cikin hadisi suke ƙara bayyana ma, wanda da babu su ma, ba ma a labarinsu a cikin ustazai ko a ce a cikin ɗalibai. Amma mutuwarsa ya sa kowa ya zagara ya zabura yana ƙoƙarin ya san abin da ya kamata ya sani a lokacin da shi wancan ɗin yake raye. Wanda a halin yanzu ne aka samu wasu daga cikin waɗanda suke a ƙarƙashinsa suke karantar da abubuwa na ban mamaki, wanda wasu abubuwan shi kanshi bai taɓa tattauna su ba tun farkon rayuwarsa har ƙarshenta. Nuni akan cewa dan ka je ka kashe annabi, dan ka je ka kashe malami, ka sani cewa wannan abin da yake karantarwa ba fa tsayawa zai yi ba. Jama'ar musulmi, yana da kyau mu gane, ba ma fa annabawan Allah ba, ba waɗanda suke kira zuwa ga hanyar Allah ba, kai ko da ɗan iska ne ka kashe, ka sani wannan bai nuna cewa ka kashe iskanci ba. Yanzu 'yan iska miliyan nawa aka dinga kashewa, ɓarayi nawa ake kashewa, 'yan kidnapping nawa ake kashewa? Shin an daina ne? Ba a daina ba. Waɗanda suka karantar suna nan suna iya bakin ƙoƙari, suna cewa jahannama sai da su. Balantana waɗanda suke ganin illa ihdal husnayaini, cewa ko dai in an ba su ɗin su ci gaba da yaɗawa, in kuma an kashe su su samu kyakkyawan makoma a wurin Allah. Irin waɗannan su ne za ka rinka tunanin wai abin da suke karantarwa zai tsaya. Ka yi kuskure. Abin da ya kamata shine ka taimaka wa annabawa da waɗanda suke gadan annabawa dangane da wannan kyakkyawar aiki wanda Allah Maɗaukakin Sarki ne ya yi umarni da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. To daga nan sai Allah Ta'ala sai bayyana mana cewa ina makoman irin waɗannan mutane da suke kashe annabawa, suke kashe malamai, suke kashe waɗanda suke kiran mutane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce:
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, suka ɓaci tun a nan gidan duniya zuwa kuma ainihin alƙiyama. Wa ma lahum min nasirin, ba su da waɗanda za su taimake su.
To dama kar mu manta, ana magana ne dangane da wasu mutane waɗanda a da suna da ilimi ko suna cewa su ɗin nan masu ilimi ne, amma sai suka sauka daga layin ilimi suka koma layi irin na jahilci tiburan, suna kashe waɗanda su ne jagororin ilimi, su ne annabawa da masu kiran mutane zuwa ga shirya. Shi yasa malaman tafsiri suka ce batalat a'maluhumul hasanatu fid daraini, waɗannan mutane ayyukansu gaba ɗaya lalace a duniya da lahira. Fa fi dunya ibdalul madhi bidham, wanda a da ana yaba musu, a yau kuma an koma zargin su ake. Wathana'i bil la'an, da ana kuzuzuta su, a yau kuma ana tsine musu albarka. Wal khizi, sannan sun shiga taɓewa da wulaƙancewar rayuwa. Ma'anar wannan magana ita ce, asali za ka ga cewa akwai waɗanda suke ɗauko da'awoyi waɗanda a asali da'awoyin an ɗauko su ne don Allah, ko kuma da'awoyin an gina su ne bisa ilimi, amma daga ƙarshe sai a komar da da'awar ta zamo ta ginu akan ɓata, ko kuma da'awar ta ginu akan jahilci, ko ta ginu akan abin da Allah baya ƙauna kwata-kwata. To a da sai kaga ana yaba mata, daga ƙarshe sai ka ji ana tsinewa da'awar albarka, mai gudanar da'awar ma ana tsine mai albarka. Da sha yaba ne, yanzu kuma a ya zamo sha zargi, ana tsine mai, ana walakantar da shi, ba shi da daraja a ainihin idanun mutane. To wannan wa'azi ne ake yi mana a matsayinmu na al'ummar musulmi, da cewa kar mu rinka fakewa da cewa asalin abin da muka ɗauko mai kyau ne, sai mu fake da wannan mu ci gaba da zalunta al'umma, muna wulakantar da addini, muna neman duniya, muna neman shugabanci. Na'am, duk wanda ya samu kanshi a irin wannan, daga ƙarshen al'amari zai koma ana tsine mai albarka bayan da yaba masa ake yi. To idan ka ga a da ana yaba maka abin da kake, ana farin ciki, ana maraba, daga ƙarshe kuma sai kaga ana tsine maka albarka, kar ka ruɗi ɗan uwa da cewa ai dama haka ake yi wa masu da'awa. A'a, ba haka al'amarin yake ba. Wannan yana nuni akan cewa ne ka sauka daga gwadaben, ka sauka daga kan hanyar, ka dawo ɗoɗar ka haye wannan hanyar da ka ɗauko a karon farko. In ba haka ba, za ka zo ka cimma wata hanyar da ba ta ɓullewa. Wannan ita ce matsalar da take faruwa da mutane da yawa ba su sani ba. Sai ka tsaya kai makanka ƙiyamun laili tsakaninka da Allah. Kai bawan Allah ne, kai malami ne, kai mai kira ne. Da ana yaba maka, da ana janka a jika, ana jinka, ana ƙaunarka, yau kaga an saba da haka. Yi ƙoƙari ka gyara matsalolin da kake fama da su. Wani irin albarka da Allah Maɗaukakin sarki yi wa al'umma shine, da wuyan gaske kaga al'umma sun haɗu sun yi ittifaƙi ko sun yi ijima'i a kanka akan wata mummunar ɗabi'a ko akan wata kyakkyawar ɗabi'a, ka cimma ba haka take ba ko kuma babu alamarta. Da wuyan gaske a irin daraja da kima da Allah Maɗaukakin sarki yi wa ɗan adam. Shi yasa duk lokacin da ka ji mutane suna kace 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 a kanka, in alheri ne ka zabura ka ci gaba dai, da gaske kana alkhairi ne ko da kai baka fahimta ba. Idan sharri ne, ka yi ƙoƙari ka nemi fahimtar sharri kake aikatawa ka bari, ko ka gane ko baka gane ba. Amma ba haka ba, za ka yi ruɗu, za ka yaudari kanka, ka ɗauka cewa kana kira ne zuwa ga Allah, ashe ko kana kira ne zuwa ga kanka. Don haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Mutane da kuke gani su ne shaidun Allah ta'ala a ban ƙasa. Abinda suka faɗi a kanka tabbas haka yake, babu shakka akan haka, musamman ya zamo mutanen kirki ne daga cikin suke faɗin abin da suke faɗi. Amma baya yiwuwa a ce kowa a garin nan ya ce kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne nagari, kai mai kyauta ne, kai mai kyawawan ayyuka ne, ka zabara ka ɗaga hannu ka ce wallahi ƙarya ne. To dama waye yake ganin maka abin da kake aikatawa? Mutanen ne. Da gaske kai mutumin kirki ne ko da baka fahimta ba. To haka zalika idan duk mutane suka haɗu nagari suke cewa kai baka da kirki, baka da kaza, kana da munanawa, kana da kaza, kana da kaza, to kar ka yaudar kanka da cewa ai kai ne ka fi sanin kanka. A'a, yi ƙoƙari ka lalabo abin da ya kamata ka gane cewar kana cikin kuskure, ka gyara kuskurenka. Haka al'amarin yake hatta a gidanka, matanka, 'ya'yanka, iyayenka, maƙotanka gaba ɗaya sun haɗa kan cewa kana da matsala, ba ka riƙe gidanka da kyau, ba ka yin abin da ya kamata.
Kai kuma ka ɗaga hannu ka ce wallahi ƙarya ne, ina abin da ya kamata, sai a ce a'a, ƙarya kake yi, ka dai je ka fahimta kawai ka gyara. To haka zalika ka rinka zabura idan aka ce ai kana da kula da gidanka, 'ya'yanka, matanka, danginka na kusa da kai, makota, duk sun haɗu sun ce kai ɗinnan mutumin kirki ne. Abin da ya kamata sai ka gode wa Allah, sai ka ƙara ninninkawa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da jama'a, kun ji dangane da wannan aya wadda ta mana bayani ƙarara dangane da abin da yake damun mu. A gaba sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayani dangane da waɗancan mutane waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su ilimi, amma sai suka yi watsi da ilimin nasu. Me Allah ya ce?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitab, wai shin baka ga waɗannan mutane da aka ba su wani rabo, wani kaso daga cikin littafi ba? Yud'auna ila kitabillah, waɗanda ake kiransu zuwa ga littafin Allah ko suke kira zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, kiransu ake zuwa ga littafin Allah da cewa su zo littafin da suka yadda Allah ya musu ta goma shi da shi ya musu hukunci. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai a waye gari wasu ɓangare, wasu gefe daga cikinsu sai su ainihin juya baya, wahum mu'ridun, su nuna kwata-kwata ba su san ma me Allah maɗaukakin sarki ke kiran zuwa gare shi ba. Wannan aya a jumillance tana nuna mana yadda ake samun mutum ya sani kuma ya take sani. Yanzu waɗannan mutane Allah ya ba su littafi, aka ce ku zo littafin nan ya zama shine mai hukunci a tsakaninku, sai kuma suka juya baya suka ce ban yadda ba. To me amfanin saninka idan ba za ka yi aiki da shi ba? Babban malami al-Ilamatu Tabari ya rawaito da isnadi hasan wanda ya zo daga Qatada Ibnu Di'amata Sadusi, ya ce ula'ika a'da'ullah, waɗannan su ne maƙiya Allah. Suwa? Al-yahud, su ne Yahudawa. Du'u ila kitabillah, an kira su zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan ya hukunci a tsakaninsu, wa ila nabiyihi liyahkuma bainahum, akai kiransu zuwa ga annabi da cewa su zo ya musu hukunci. Wa huwa wa hum yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, kuma suna ganin ƙarara Allah ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Injila. Thumma yatawallaw anhu, sai su juya wa Alqur'ani, su juya wa ainihin Attaurar, su juya wa manzon Allah baya, wa hum mu'ridun, su nuna ba ma su san abin da ake ciki ba. To jama'a, waɗannan su ne maƙiya Allah kenan. Duk wanda yake nema ya zama maƙiyin Allah, to ya san abu ya take sani. Ga yadda abin yake, kana da yaƙini, ka ƙi da gangar, ka ƙeƙashe ƙasa ka ce ba za ka yi ba. Babu shakka za ka jawo wa kanka tsinuwar Allah, za ka jawo wa kanka zama mai gaba da Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce lallai ina rantsuwa da ubangijinka, Allah ke rantsuwa, la yu'minuna, faufau ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun rinka sa ka a matsayin mai hukunci a tsakaninsu dangane da abin da ya faru a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, ya zama ba sa jin damuwa kwata-kwata a ransu a lokacin da kai musu hukunci. Mimma qadaita wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya yanda ya kamata, kai tsaye su miƙa wuya zuwa ga Allah. Ashe kenan wannan yana nuna mana idan baka miƙa wuya zuwa ga manzon Allah ba, to ka tabbatar da cewa duk iliminka ilimin banza ne, babu shakka akan cewa ƙarya kake yi. Allah ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Babu abin da ya maka saura A lokacin da aka ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sai kawai ka ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya. To wannan zai nuna maka kuskuren wasu daga cikin mutane waɗanda suke kakara ko kuma suke gwada Alƙur'ani da hadithi da maganganun malamai. Mutum zaka jawo mai aya, zaka jawo mai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ka yi haƙuri, ai malam wane ya ce. Kafi malam wane sani ne ko kafi shi fahimta ne? Mutum zaka jawo masa hadisi, sai ya ce ai wannan hadisin baka fahimta ba ne, alhali ba gaskiya ya faɗa ba. Abinda hadisin yake nuni zuwa gare shi shine hukuncin abin, amma sai ya nuna maka a'a. Me yasa? Saboda ya rinka kafaɗa da kafaɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin waɗannan malamai kaf da ake cewa ana bin su kuma suna da maganganu masu ƙarfi a cikin addini, irin su al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, irin su al-Imamu Abu Hanifa Nu'man, irin su al-Imamu Malik ibn Anas, irin su al-Imamu Shafi'i Abu Idrisa, dukkanin waɗannan malamai gaba ɗaya suna cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Hadisi matuƙar ya tabbata daga Annabi, to shine matafiyarsu, shine gwadabansu, shine addininsu. Na me sai an kawo maka wannan magana sai ka ce a'a, ai gashi wani malam wane ya ce, ai kai baka da fiqihu ne. Kirikiri fa sai a ce a ije Alqur'ani, a ije sunna saboda fiqihu, saboda fahimta. Yo, wata irin fahimta ce da za ta saba Alqur'ani a ce kuma a tafi da ita akan haka? Dukkanin waɗannan malamai gaba ɗaya babu wanda baya kuskure daga cikinsu. Jalla man la yukhti, Allah shi kaɗai ne baya kuskure. Likulli jawadin kabwa wa likulli fatnin hafwa. Duk wani ƙwararre gwani yana da kuskure, yana kaucewa. Duk wani doki ingarma yana tuntuɓe wata rana. Da haka babu yadda za a yi ka zo kana gwada maganar Allah ko maganar manzan Allah da maganar wani. Wannan kuskure ne, matsala ce. Yau da duk malaman mu kaf za su haɗu akan cewa abi Allah, abi manzonsa, a bisa fahimtar waɗanda Annabi ya karantar da waɗanda Annabi ya karantar suka karantar, da an zauna lafiya, da addini ya zama dinan wahid, addini ƙwaya ɗaya. Amma ina, wannan sai ka gama jawo ayoyi kaf sai ya ce a to ai ban taɓa jin malam wane ya faɗa haka ba. Shi ba fa ya sauraron malam wanan nan throughout a rayuwarsa. Mun taɓa yin haka da wani daga cikin bayan Allah. Muka zo aka yi tattaunawa dangane da wata mas'ala, sai aka jawo hadisi ƙarara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, har ya tafi ya yadda ya gamsu. Kawai sai ya kira na a waya daga baya, bayan da ya tafi ne fa, sai ce malam, wallahi wannan matsala da muka tattauna kwanakin baya, ka yi haƙuri, ban taɓa jin malam wane ya tattauna ta ba. Na ce Allahu akbar, to wannan malamin a ɗakinka yake ne? Ɗanka ne? Ko matarka ce da za ka ce kullum kuna tare? To ai ko ɗanka wata ran ya faɗi wata maganar sai ka yi mamaki. Ɗanka akwai wata magana in ya furzar baka taɓa tunanin zai iya faɗinta ba. Wata tsiyar in matarka ta kuntuka maka, wallahi za ka ɗauka ba magujiya ce. In te maka wani alherin, wallahi sai ka ɗauka sahabiya ce. Ko ba haka bane ba? Wani abu ne wanda gashi muna tare amma ina mamakin ya ake abubuwan ko. To sai malanta ne wanda Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ba mu ba ku komai ba na daga ilimi sai ɗan kaɗan, in ji Allah maɗaukakin sarki. To yaushe za ka ce ka san komai? Annabin Allah ne Annabi Musa, tambaya sahabbansa suka yi masa, suka ce da shi, ala gafarta ko kuma ya kai annabin Allah, duk duniya wa ya fi ilimi? Annabi Musa ya ga cewa shine annabin Allah, sai ya ce ni ne na fi ilimi. Allah maɗaukakin sarki ya fusata da wannan maganar, ya ce ai kuwa ba haka al'amarin yake ba, ka tafi akwai abdina atainahu ko min ladunna ilma, akwai wani daga cikin bayanmu mun bashi ilimi, je kaka koya. Aka yi mai ladabi, aka ɗora shi akan hanya. Sai kai ka rinka magana cewa dole malam wane ya tattara ilimi gaba ɗaya. Wannan shirme ne, musamman waɗanda suke bin Malikiya.
A wannan bagire sai ka ji sun ce ai duk abin da Imamu Malik bai faɗa ba, to kawai wannan ba sunan shi ilimi ba. Ya za a ce ya rayu a Madina, ya mutu a Madina, amma bai taɓa jin karatun ba, kai kuma a yau kaji bayan Annabi a Madina ya rasu? Wannan yana nuna mutum bai san tarihin Musulunci ba, bai san tarihin al'ummomi ba, bai san fitintunu da bala'ai da tashin hankulan da suka faru a wancan lokaci ba, bai sani ba. A ƙarni na uku sai da aka waye gari duk malamin da ka sani ya bar garin Madina, ya gudu saboda bala'i da musiba da tashin hankalin da ke faruwa a garin Madina. Sun warwatsu duniya, ilimin ya koma can. A wancan lokaci sai da ilimi ya zamo markazinsa, dandalinsa, sai da ya tashi daga garin Madina kacokan ya koma Andalus, ya koma Ƙurɗuba, ya koma Bagadaza a wancan lokaci. A wannan lokaci ne aka dinga samun waɗanda suka dinga farfasuwa har suka koma ɓangarorin Asia, ya zama akwai ilimi lafiyayye a hannunsu. A wannan lokaci babu wani malami a garin Madina, duk malaman an tarwatsa su. Kun manta Waƙa'atul Harra ce da ta faru a wancan lokaci? Shugaba na wannan lokaci ya turo zarata suka dinga kashe kowa, suna mai kan ko uwa da wabi. A lokacin dole kowa ya tattara inasa inasa ya bar garin. To a ce yanzu waɗancan ɗin gaba ɗaya iliminsu dole ya zama akwai shi kuma a Madina. Bari mu ɗan dawo baya. Ya labarin Sayyidina Aliyu, a ina ya ƙare rayuwarsa? Shin ya ƙare rayuwarsa ne a garin Madina? Buhuhunan ilimin da yake da su duk a can ya zubar da su a Kufa. Bai zubar da su a ina ba? A garin Madina ba. Ya labarin su Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas? A Kufa ya rayu. Ya rayu a Makka, sannan ya ƙara ke ya koma Kufa. Ina manya-manya irin su Abdullahi dan Umar da dai makamantansu, duk a ina suka rayu da za ku ce dole duk wani ilimi dole a same shi a garin Madina? Wannan shirme ne, kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Don haka ilimi ilimi ne. Ilimi idan ya tabbata daga Annabi, sunan shi ilimi. Ko da sai a ce to yanzu an kare ka da ilimi, ala gafarta malam, wannan kuma bai naƙasa daraja shi da komai ba. Domin wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke ɗauka, wai idan aka ce malam wane bai san kaza ba, shikenan darajar shi ta faɗi. Wannan kuskure ne. Ba wannan malamin ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshen ta koyan ilimi yake yi, koyan ilimi yake yi. Akan zo a Annabi tambaya, Annabi ya ce ku je ku dawo gobe. Me ma'anar ku je ku dawo gobe? Ban sani ba. Kai ta kai karau da karewa aka yi Annabi tambaya, ya ce ban sani ba. Fa akhbirna anis sa'a, fa akhbirni anis sa'a, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, qul innama ilmuha 'inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fis samawati wal ard, la ta'tikum illa baghta. Duk wannan dalilai ne da suke tabbatar da cewa baka isa ka san komai ba. Waye kai da zaka san komai bayan Allah madaukakin sarki ya siffanta kanshi da ilimi? Inna Allah alimun hakim. Allah shine mai ilimi, mai ɗan karen hikima. Kai ka ce zaka zama mai ilimi na gaba ɗaya, waye kai? Allah ne kaɗai ya san komai. Da haka bayan Allah, mu daina jin damuwa a karan kanmu ne, a kan malamanmu ne ba mu sani ba ko malaman ba su sani ba. Idan Alƙur'ani ya zo, in hadisai suka tabbata, mu yadda da su a matsayin cewa su ne shari'a. Abinda duk ba su ba, ba sunan shari'a ba. Shi sa ka ji Abdullahi Uthmanu Dan Fodiyo yana cewa idan aka kawo aya ko hadisi aka faɗi hukunci da ke tattare da su, wannan ba a kiransu mazhabin wani, ba mazhabin kowa ba ne ba, wannan sunan shi shari'a. Mazhabin wani yana iya zama daidai, yana iya zama kuskure, amma Alƙur'ani jiddidan wala hairan sunansa mai daidai. Hadisi duk inda ka gan shi daidai ne, kai ne kawai baka fahimta ba. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suka ruɗe suka rikice, idan hadisin ya zo ya buga kansu, sai su kama hauka, sai su ce duk ƙarya ne ma hadisan. Allah ya ji kan babban malami Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce hadisan da wasu hadisan suka shafe su ko wasu maganganun suka shafe su, babu shakka ba su wuce a tsan hannu ba. Ya ce ka sani ka sani, baka sani ba kawai baka sani ba.
Iyakar magana kenan. Don haka hadisai da kuke ganin su, jama'a, tabbaci ne daga bakin annabi matuƙar sun inganta. Ya inganta, to kawai annabi ne ya faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In kuma bai inganta ba, haramun ne ka jingina shi zuwa ga annabi, sai dai ka ce wai ana cewa annabi ya ce, ko kuma ka faɗe shi ka ce an ce annabi ya ce, amma ba haka yake ba, yana da rauni. Haka babban malami ya ambata, Sheikh Al-Allama Mustafa Al-Adawi, a cikin ta'aliki da yawa ainihin Ba'ithul Hafif, ya ce haka yake, dole sai ka tsaya kai bayani. Hatta Ahmad Muhammad Shakir ya ambaci wannan littafi a cikin ainihin wato Ikhtisar Ulumul Hadisi, da ya zo ya mai ƙarin bayani a cikin Ba'ithul Hafiz, ya ce dole idan ka zo ka faɗi maganar da bata tabbata daga annabi ba, ka ce wannan maganar ba daga annabi take ba, ko kuma wai ana cewa daga annabi take. Amma duk wacce ta tabbata fa, dole ne ka tabbatar da ita da cewa lallai manzon Allah ne ya faɗa, kuma wajibi ne ka yi aiki da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar wanda ya kuskura daga cikin al'umma mu zo mu same shi yana kashin gide akan madafinsa ko kuma akan filansa, a zo a ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, ya ce mu littafin Allah ya ishe mu, ba ruwanmu da hadisan manzon Allah. Ya ce duk wanda ya samu kanshi a wannan, ya samu kanshi a cikin irin wannan, ya shiga uku, ya lalace. Don haka jama'a, mu rinka girmama hadisi, mu rinka mutunta hadisi, mu kalli hadisi a matsayin shari'a kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gamsu da cewa shari'a ne. Shi yasa al-Imam Shafi'i yake cewa duk inda kaji Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci alkitabu, a ƙarshe sai ya ambaci alhikma, ya haɗa su wuri guda, ya ce alkitabu alƙur'ani Allah ke nufi, alhikmatu kuma hadisan manzon Allah Allah yake nufi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wurare daban-daban yake cewa mun saukan maka da wannan ambato ne litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, dan kai manzon Allah kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Yaushe za a ce ko kai ne yanzu a baka saƙo, shikenan sai a ce kawai faɗi gundarin ka ja baki kai shiru, bayan a wurinka za a fahimci abin, a wurinka za a yi dirasar abin, a wurinka za a kwaikwayi abin, a ce kuma a kai baka da wani abin da za ka faɗa don a gane wancan asalin saƙon? Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne ba, wannan ƙarya ne waɗannan mutane suka ɗaukar wa kansu. Don haka jama'a, dole duk wanda yake son ya bi Allah da manzon Allah, wajibi ne ya yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kafin mu karke wannan ayar, yana da kyau mu ɗauko wani bayani da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya ya yi, a Sheikh Al'allama Abu Shahaba, Muhammad Muhammad Abu Shahaba, ya faɗi wata magana yake cewa kuskure ne ka zo kana fassara Alƙur'ani mai girma kana ɗauko labarori ko kuma dalilan saukan ayoyi waɗanda ba su tabbata ba, ko kuma ka ɗauko tatsuniya wacce take da daɗi don ka wayar da kan mutane game da ayar, ko ka ɗauko wani labari ka ƙirƙire shi kai a karan kanka don ka ji yadda masu sauraronka ya zama sun ji daɗin maganganunka su iya fahimtar abin da kake faɗa musu. Wannan babu shakka akan cewa haramun ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Duk wani abin da za su zo maka da shi na iya zance, sai Allah ya zo maka da na daidai, shine Alƙur'ani wanda yake fito da bayani dalla dalla. Da haka duk labarin da za ka kawo, ɗauko shi daga Alƙur'ani, ɗauko shi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, ba da labarin waƙi'i abin da ya tabbata ya faru ka ba mutane labari su fahimta, wannan shi kaɗai ne daidai. Duk wani abin da ba haka ba, wannan kuskure ne. Da wannan yasa kuke ganin wannan ayar da wasu ayoyi da za mu so a nan gaba da waɗanda muka baro, akwai ɗimbin labaru a ƙarƙashinsu, ko dai sababin nuzuli ne, a ce dalilin wannan labarin ne ayar ta sauka, ko kuma wani labari wanda yake ƙara fito da bayanin ayar dalla-dalla, ko abin da ya kama da haka. Amma a iyakar bincikenmu sai ya zamo bai tabbata ba, don haka muke cire su, muke watsi da su baki ɗaya, sai mu faɗi gundarin abin da Allah ya faɗa, sai mu shige aya ta gaba. Allah ta'ala yake cewa:
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في
Allah madaukakin sarki ke cewa zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Zalika bi annahum, kadai hakan ya kasance ne domin su qalu sun ce lan tamassana an-naru, wuta ba za ta taba shafar mu ba illa ayyaman ma'dudatin, sai fa wato kwanaki ƙididdigaggu. Sai Allah ta'ala ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, sai addinin su ya ruɗe su akan abin da suke kiran ƙarya suke jinginawa Allah. To dama waɗanda suka kafirta sun kasu gida-gida. Akwai wanda yake ganin cewa ma kwata-kwata ma kiyama ce ba za a yi ba, za'amal ladina kafaru kawai allan yub'athu, ba ma za a taba tada su ba ne ba kawai. Da haka idan ya mutu a wannan ƙasar kawai za a tashe shi a wata ƙasa ne, shikenan ya ci gaba da rayuwarsa. Wasu daga cikinsu kuma suke ganin a'a, idan sun je sun su ne masu arziki, la'utayanna malan wa walada, za a ba mu 'ya'ya da dukiya dawa-dawa a can. Wasu kuma sai suka ce a'a, wato mun yadda muna da ɗan shegantaka, zai yi a ɗan sarrafa mu, mu ɗan jijiki, amma na kwanaki ne kawai. Su ne waɗannan mutane Yahudawa kenan. Wannan yaudarar kawunansu suke yi. Jama'a mu fahimta, duk inda ka ga wauta daga jahili take, da kaga son zuciya daga wurin mai sani take. To wannan ita ce ake cewa alhawa, son zuciya. Suna sane cewar ƙarya suke yi, amma sai su furuci da abin da zukatan suna ƙaryatawa. Wa qalatil yahudu wan nasara, sai ga Yahudawa da Kiristoci suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh, ai mu ne masoya Allah, sannan mu ne 'ya'yan Allah. Allah ta'ala ya ce idan da gaske ne, qul falima taqtuluna anbiya Allahi in kuntum mu'minina, to dan me kuke kashe annabawan Allah in ku mummunai ne? Ku ƴaƴan Allah, ku ƴaƴan Allah, kuma kuna kashe waɗanda Allah ya yarda da su, ya aminta da su. Kaga wannan ya tabbata cewa ƙarya suke yi kenan. Wannan jama'a, al-ightiraru bin nafsi ita ce ta shafi da yawa daga cikin waɗanda suke masana ne a kowane fage a duniya. Fage ne na lissafi, fage ne na kimiyya da fasaha, fage ne na ainihin wato ƙirƙire-ƙirƙire, shin fage ne na ilimin addini, da dai duk abubuwan da suke kama da wannan. Sai ga mutum yana al-iqtiraru bin nafs. Asali jama'a, abin yana farawa ne daga al'ujub, at-ta'ajjub bin nafs. Kawai haka kawai wata ran sai ka ji ka burge kanka, kawai sai ka ga a kai mun ma fa ba na wasa ba ne. Ka zo ka ɗauko mathematics, ka fasa, ka fasa, ka fasa, ka biyo hanyoyi daban-daban, ta fita, sai ka ce haɗi jan, ai mu ko 1 2 3 4 haka ya gamu. To haka masail diniya, ka ɗauko masaloli na addini, ka je ka ga ka ɗauko hujjoji can, ka ɗauko can, ka ɗauko ƙa'idoji, ka haɗa, ka fitar, sai ka ce kai, ana ruwan malamai a wurin nan. To wannan ba ƙaramar musiba ba ce ba. Wannan shine al'ijabu bin nafs. To da zaran al'ujubu ya shige ka, sai fadlun nafsi alal ghairi sai ya same ka. Shine sai kaga kafi kowa, kuma sai ka raina kowa, kuma sai ga kowa bai iya ba, kai ne ka iya. Sai ga duk ba a gane ba, kai ka gane. Kowa ya bata, kai ne shiryayye. Da kaji irin wannan ya same ka, shedan ya ribace ka, ka lalace. To da ka kai wannan shi kenan, sai ka tafi Sidratul Muntaha, ita ce alkibriya. Sai ka ji kanka ya ɗauku, sai ka ji ka kumbura, sai ka ji ka girma. To da ka ji ka girma, Allah Maɗaukakin sarki ya maka baki, ka shiga uku, ka lalace, ba ma za ka shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin hadisi kudusi, yake cewa alkibriya uridai. Kaga girma da tumbatsa da isa, ya ce tawa ce, ma'ana gyauto ta ce. Yace famanirtadaha ko kuma faman ja'alaha, duk wanda isa wa kansa ita, sai ya ce azabtuhu, sai na azabtar da shi, kowane ne shi. Idan ka tsaya a hankalce ka lura da mai girman kai, za a gane cewa shi ne mafi rashin girma a cikin mutane. A lokacin da yake ganin ya fi kowa, a lokacin mutane suke ganin ya gaza kowa. A lokacin da yake ma mutane tarabbusu dawa'ir, a lokacin da kuma ya tarabbasu bi nafsihi dawa'ir.
Mana lokacin da yake ganin ƙaiƙayi za ta koma kan wasu, to sai ƙaiƙayin ta koma kan masheƙiya kuma. Lokacin da mai girman kai ya hau saman dutse mai tsoro ruwa yake hango ku 'yan ƙanana, gashi kuma iskar ruwa ya taso, ga bala'in zafin rana, a lokacin da ku kuma kuke ƙasa kuna mai hangen cewa shikenan ga wancan ya shiga uku ya lalace, shi kuma yana hango ku 'yan ƙanana a ƙasa haka. Don Allah in ruwan nan ya ɓarke, waye jikin shi zai gaya masa? Yana da inda zai fake saman dutse? Bai da shi. So haka duk mai girman kai wulaƙantacce ne a cikin al'umma, bai san me yake yi ba. Jama'a mu fahimta, girman kai cuta ce, bala'i ce, wata irin rashin lafiya ce, zazzaɓi ce da take damun waɗanda shaiɗan ya ribace su. Shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah, mi watsi da girman kai. Ka rayu da kowa cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya shine zaman lafiyanka. Jama'a, wasa da dariya fa shine mutum, faran-faran da mutane shine mutum, ka rinka al'amura tare da mutane shine mutum. In ka ware kanka ka daina hurɗa da mutane, ka sani cewa ka zama wani abu ba mutum ba, kuma somu somun hauka ya fara kama ka. Jama'a mun gane da kyau. Haka zalika in kana rayuwa da mutane kana ganin kafi su, ba su isa ba, su su wane ne su, ka sani cewa ka gaza su, ka samu matsala. Ka dawo ka zama cikakken mutum ta hanyar ka rayu da su, kai rayuwa da su yadda kowa ke rayuwa, ka ci abinci da su, kai kasuwanci da su, ka yi aiki da su, ka yi karatu da su, ka yi dariya da su, ka yi barkwanci da su, ai komai tare. Wannan shine cikar ka zama mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yana wannan tare da mutane. Manzon Allah har barkwanci yana yi, ya zo ya same ka ya barkwanci tare da kai. Wani bawan Allah ne, yaro ne ƙarami haka, yana da ainihin yar tsuntsuwa haka. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga bai ganta ba, sai ya ce, ya kai ne, ya labarin yar tsuntsuwar taka? Kawai Annabi yana mai ne a dan raha, kawai a dan yi dariya. Annabi haka ya zo ya dinga dalalo idansa a gaban yara ƙanana, suna ganin jan idan Annabi suna dariya. Annabi ya zo ya cimma wasu yara suna ojiyo-jiyo ne, a ana wasanni ne. Annabi ya shiga, da ya shiga sai kowanne yana cewa, ai Annabi kai ne ɗan garinmu, wannan suna kai ne ɗan garinmu. Annabi ya ce, a ni ai duk ɗan garinku ne gaba ɗan, dukkan ku nawa ne. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zauna da tsohuwa, ya ce da ita, tsohuwa, ta ce na'am. Ya ce ba za ku shiga, duk wata tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ta yage da ihu. Annabi ya ce, kwantar da hankali ki, ai ina nufin sai an gyara ki ne za ki shiga aljanna, amma za ki shiga, ai kar ki samu damuwa. Duk wannan ba wasa ne da dariya ba. Annabi yake shigowa, matan shi su biyo shi a guje a guje su rungume shi, Annabi ya janye su ya daka ai abin alheri. Duk waɗannan jama'a ba abin alheri ba ne ba. Annabi kan zauna a yi rayuwa da shi, a yi karatu, a yi hira, a yi abubuwa. Kawai sai mutum yanzu dan ya zama sarki ko dan ya zama shugaba ko dan ya zama malami, wai shi waya ya daina rayuwa da duk abokan shi da ƴan uwan shi da ƙannen shi da duk wai duk ya daina. Kai wani irin mutum ne? Ai kafin ka zama malam sai da ka zama mutum, kafin ka zama shugaban nan sai da ka zama mutum, bawan Allah. Don haka karayi yadda mutane suke rayuwa. Abinda ba a so shine rafkana da lalacewa da kuma zubar da kai, shi kaɗai ne ba a so, amma ka rayu da mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Jama'a, ci gaba da bayani dangane da ita wannan ayar kafin mu shiga aya ta 25 insha Allah ta'ala, sai in Allah ta'ala ya kai mu a karatu na gaba da ikon Allah, saboda yanayi na ƙurewar lokaci. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.